Wallah sarki, wallah sarki, mu muna ciki. Ai kana buɗe ya ga mutum na zanka ka halaka kanka.
Barin danna ciyawan nan shiga.
Ai na san dalilin yin haka.
Me yasa?
Ai da ruwanka kai ne.
Juya juya can nan kana ƙara haƙa rami yauwa.
Yawa haka je ka, je ka haka. Nan ya fi sauƙi, eh ya fi sauƙi ba. Sauran awa 2. Sauran awa nawa?
Jama'a barkanmu da warhaka. Bahaushe ya ce na zaune bai ga gari ba. A lokaci-lokaci na kan ɗan kawo muku da commentary na yanayin tafiye-tafiye da muke na neman halak. A wannan karan ku biyo ni ku sha kallo kuma ku ji labarin yadda tafiyarmu ta kasance zuwa ƙasar Kamaru. Mun shiga Kamaru birnin Ngaoundéré da Garwa. Da ni da Naziru Sarkin Waƙa da jama'anmu. Su abubuwa sun faru da dama wanda in kuka yi haƙuri kuka bi mu, to na tabbatar muku za ku gani kuma za ku ilmantu. Amma kafin nan, kafin mu je Kamaru, muna da wasa bayan an yi sallah da kwana ɗaya a garin Nasarawa a Najeriya. Wanda na ji Naziru Sarkin Waƙa yana maganar, sai Allah da ikonsa ni ma an gayyace ni. Babban abin da ke tasowa da Naziru hankali shine a ce yana da tafiya. Wasu akwai irin mutanen da in suna da tafiya, to gaba ɗaya kusan satin ko watan ma hankalinsa a tashe yake. So nan muna kan hanyar mu ne ta zuwa Nasarawa domin mu gabatar da wasa, ko in ce naɗin sarauta da aka yi wa former IGP da iyalin shi. Bayan mun shiga birnin Nasarawa, shigowar mu Nasarawa ke da wuya muka samu masauki, muka ɗan wanka, muka shishshirya, muka fito. Saboda ana ta yi min waya, ina kuke, ina kuke, an fara event. So kamar ni ne coordinator. Dan dai na sassa kowa ya shirya mun shigo, Ado Gwanja ya shigo, dama tare da Naziru muke, sai kuma Ɗan Musa Gombe shi ma ya shigo. Nan dai muka shishshirya aka ce Ɗan Musa ne zai fara wasa, saboda haka you need to be there on time. So amma gaba ɗaya dai za mu shiga.
Ai Yola ka kai mu.
Dan wannan Ɗan Musa na gama wani maybe na shiga ko Ado ko Naziru. So duka da ya kamata muna gurin a lokaci ɗaya.
Ko wakilci muka tura ai.
Nan dai na azazzale su kowa na tabbatar ya fito. Ga mu nan muna shiri za mu tafi gurin, dan daga gurin kawai za mu ɗau hanya.
Ga mota na.
Idan mu tafi airport sai kuma birnin Yola, inda daga nan ne za mu shiga ƙasar Kamaru. Su Ɗan Musa suna motar su, ni kuma da Naziru muna motar mu. Nan dai muka shiga gurin muka yi wasa, aka yi mana goma ta arziki. Gama waƙe shi kuma na waƙe kwalliyar lafiya, wato Hajiya Rukayyat IGP Bala. Ga ta nan tsaye da gwalagwalai. Bayan na fito na haɗu da Ɗan Musa, shi ma ya gama, muka tattauna rayuwar duniya da wata sabuwar waƙa da za mu yi tare, wanda za ku ji ta nan ba da daɗewa ba insha Allah. So bayan mun gama da Nasarawa State sai kuma muka kama hanya zuwa Abuja, da daga nan ne private jet yana jiran mu, za mu hau mu shiga garin Yola. Daga Yola kuma mu kama hanya sai Kamaru. So hanya Abuja, Nasarawa to Abuja tana da One of the best road a Nigeria. Da sai kai awa 7 kafin a gyara. Amma yanzu within awa 2 ka isa, bai fi 200 kilometers ba. So komai na son gyara. To dama mun yi booking wani jirgi ana ce mai Umza, wanda zai kai mu Yola 7:30 na safe. Sai kuma aka kira mu aka ce wannan jirgi an yi shifting ɗin shi sai ƙarfe 3 na rana. So in dai muka bi 3 na rana, tafiyan mu ta Kamaru ba ta yiwu ba. Ba mu da option, muka nemi private jet. Aka ce mana dala 10,000 ne ko 9 dai zuwa 10. Saboda haka ba mu da option, dole sai mun bi private jet mu biya su. Nan za ku gani ina lissafa dalar da za mu ba pilot ɗin.
Ka tafi da ƙafa.
Ni ba sai na taho ba ai.
Na an sauke kaya?
Wai da shi za mu biya jirgin?
Nice.
Allah isa. Allah isa.
1000 dala ko ba.
Da wallahi kuma gidan haƙura da PJ.
Haka dai muna ji muna gani Umza suka ja mana asarar dala 9,000. Mu so ko mu ƙi, haka muka shiga wannan PJ ɗin ba don muna so ba, sai dan biyan buƙata. Muka shiga muka yi having fun, aka yi hotuna, aka yi hira, duk kafin tafiya ta yi tafiya. Dama ni na taɓa zuwa Kamaru, na san hanya, na san wahala hanya. Naziru ba irin tambayoyin da bai min ba, ya kira mutane an yi shawarwari da sauransu. Duk jinsu nake. Wannan lokacin ba su san ya hanya take ba. Ana ta hira ana jin daɗi tun da sassafe. Ah, sai tafiya ta yi tafiya za ku ga yadda duk mood ɗin kowa zai canza. Shi dai sarkin waƙa yana jin daɗi mun sauke nauyi ɗaya na Nasarawa. Yanzu saura na garin ƙasar Kamaru. Wanda na tabbatar muku cewa aka yi name your price da aka gayyace mu Kamaru.
Ciye-ciye bai muku
Muka yi ta shawara, ku faɗi nawa za a baku, blank check.
Je muku ko da
Ku za ku faɗi abin da za a baku, muka faɗa kuma aka baku.
Sai in kasa gane wacce kyamara ce.
Kun ga komai ta ja mana ta biya. Saboda haka mun yi shiri, mun san wahalar da za a sha kuma mun ji mun karɓa. Mun fita nema. Ana ina ɗan ciye-ciye saboda na san in muka sauka za mu kama hanya wurin awa 12. In muka shiga jirgin ruwa za mu je ƙasar da wuri a cikin awa 3. In kuma mota muka bi sai mun kai aƙalla awa 8 ko 9 saboda hanyar ba ta da kyau. To muna nan dai ba mu daɗe ba, minti 40 Allah ya yi muka iso garin Yola ta sama. Muka hangi garin Yola. Mutanen Yola, kun ga garinku ta sama. Mun shiga a kan lokaci kamar yadda ya kamata. Da sanyin safiya. So wannan shine birnin Yola. Adamawa ko? Adamawa, Lamiɗo Adamawa.
Gurin yana nan a za ka iya ganin shi ta sama ba. Ba ni.
Ba nisa ba.
30, 20.
Ya faɗa ma sharp sharp za ka
Sharp sharp.
Kai ka dole ya durƙusa. Kai ina ɗan mata ba zai fito ba ne? Ba a saba ba.
Dan shegiya ka fito wanda yana ɗaukan ka.
Allah feet 8 daga duk yanda hali yake da Allah ya.
Ai da ka ga mu wallahi amma yanzu abin
Wai ruwan nan ashe ba
Sun yi nisa wallahi.
Wallahi.
Kawai mu tafi da mu.
Da an ce ruwa ba ruwa.
To dama mun shirya muna sauka za mu hau jirgin ruwa da zai kai mu Garwa cikin awa 3.
Zai dinga
Wanda in mota muka bi ita Garwan nan sai mun yi awa 6 ko 7 ba mu je ba. To akwai wanda Naziru ya kira sai ya ce ai ba ruwa a wannan jirgin ruwa. Kan mu shiga mu bi mota, ga mota motoci na arranging wurin guda huɗu da escort da za su kai mu har cikin Kamaru. Ni dai na san akwai wahala don duka na bi hanyar kuma na bi jirgin ruwa. Bai yi musu musu ba, na ce to mu je. Amma ni dai ko me ya faru ba zan sauka ba. Ina cikin mota. Dama na yi shiri in ka fito irin wannan fitowar ta Naziru ya ce ko fa me zai faru kawai mu yi haƙuri kawai mun fito. Wato wata hanya ce da in ka fita daga Yola za ka nemi ƙasar Kamaru ba titi gaba ɗaya. Mun ji labarin gwamnatin Najeriya sun sha ba da contract ɗin wurin sau uku ko huɗu amma ba a yi ba. Yashi ne, in an yi ruwa ma motoci maƙalewa suke, haka dai ake bi ba daɗi. Ga mu nan mun tsaya, wasu sun yi fitsari. An nemi ruwa, Naziru ya ce sauri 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 saboda ya san abin da muka karɓa. Saboda haka kuma a ranar muke da show ɗin da ya kamata mu gabatar. Muna cikin tafiya mota ta maƙale, wanda laifin Naziru ne.
Inda an sa mata
Ya je ya ce a shiga wata gona, ya ga gona kawai mun yanke ya ce wa direba mun shiga. Sai mota
Sannun ku da aiki.
tana maƙalewa. Ka san abun ka da farar gaskiya sai ya fara sauka. Yana sauka ya
To ai ka kalle yadda take yi, wallahi ba ta
a cikin taɓo. Saboda haka gashi can ya naɗe ƙafar wando ana ta shawarwarin ta yaya za a ciro motar nan.
To inda an sa duka hannu kan zai fita.
Fito ba gaskiya. Saboda na san hanyar, na san kuma wahalar da za a sha. Za ka kawai yana daga ciki ina kallo. Ni nake yin wannan bidiyon.
Ba damuwa. Inda yana ta ni yana.
Wallah sarki, wallah sarki, mu muna ciki. Ai kana buɗe ya ga mutum na zanka, ka halaka kanka.
Barin danna ma ce, barin danna ciyawan nan shiga.
Ai na san dalilin yin haka.
Me yasa?
Ai da ruwanka kai ne.
Alhaji, inda kake nan tayan nan zai jika ka gaba ɗaya.
Wallahi sarki ka matsa a jikin nan. To. Sanda aiki. Subhanallah.
Juya juya can nan kana ƙara haƙa rami yauwa.
Yawa haka je ka, je ka haka. Kudan kada haka za ta fita. Yawwa zo. Yawwa. Zo za ka kuje kuje.
Yauwa sarkin mota. Wallan sarki. Maza! A ina ba ba kamar ya waldan bala ga wanda suka tura mota.
Ga Bala da ya fitar da mota. Wannan Bala.
Wallan sarki kai. Walbule, walbule sarki. Sarki ne ya ce fa je baya tura. Haba, shi ya ce mu shiga. Shi ya ce a shiga ashe. Dole. Kai na small ba abin da kai lalla malam fitoto. Ba abin da kai. Gashi ba mu siyo ruwa ba wallahi, kamata ya ce mun sa pure waters a boot.
To haka dai aka ciro mota aka wanke jiki bayan an sauka a PJ. Kaga daga sauka da private jet ga inda muka ƙare nan. Muka ci gaba da tafiya, wato Aka ce a shiga mota a ci gaba da tafiya saboda akwai ragowar tafiya.
Ana kiran ku tura mota kun tsaya.
Da ni na yi calculating tafiyar na sa shi a map, so ina ganin timing ɗin. Aka ce sharp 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 sharp. Kuma akwai hadari hadari in aka yi ruwa To fa mu ƙarshen tafiyar mu ta zo kenan, baya ba kyau, gaba ba kyau, sai dai mu kwana a gurin nan. Ku za ku ga Naziru yana ta hayya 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 hayya, a shigo a tafi, a shigo a tafi. Haka dai muka shigo muka tafi, muna tunkarar bodar Kamaru. Wato akwai nisa kafin mu zo wannan bodar da kuka gani. Ina ga mun kai awa 3 a wannan dajin ana ta tafiya. Muna zuwa, 'yan ƙauyen nan sun ji labari za mu karɓi takardun motocin mu tun da lambobin Najeriya ne. Da muka zo kamar ba mutane, to mutum ɗaya biyu da suka gan mu, wallahi ina ga su suka je suka ba wa 'yan ƙauyen nan labari. Ƙarshe dai sai cikin wasu offices aka samu, saboda mutane sun taru sun yi yawa. Suna ta ihu, "Sarkin waƙa Ali Jita, sarkin waƙa Ali Jita," sai ka ce 'yan takara, ana hoto da dai sauransu kamar yadda kuke gani.
Wallahi zan kunna ma waƙar Jamila. Wallahi a jira ni. Wallahi na kunna waƙar Jamila. Ina. Waƙar nan, waƙar nan.
Ga ku a ina?
Ga mu a Barnake tare da
garin Lawan Suleimanu. You are welcome to Barnake.
Mai Barnake na jiran zuwan guda.
Sarkin waƙa.
Mai Barnake na jiran
Barnake. You are welcome to Barnake.
Baban gida.
Ina wayan shi?
Da kyar da kyar dai mun ga soyayya a garin, wanda da yawansu suka yi mana Karɓe mu hannu bibbiyu kuma suka yi mana bye bye.
Ya gane ka.
Wanda suke kan babura suka rako mu.
Ai bidiyo mai kyau nake so.
Hanyar mu ta barin garin muna neman garin Garwa. To wannan babban gari da ke arewacin jihar Kamaru.
Ka gani?
So kamar yadda kuke gani, ga su nan masu mashin su suke kai mana rakiya. Har sai da suka kai mu wajen gari, suna godiya da mashin ne kamar ana raka angwaye.
Kaɗan da glass ɗin kura.
Mun gode, mun gode.
Muna ta ɗan gaggaisa da su dai, ana zumunci don mu bar tarihi su ji daɗi.
I love you.
Kar su ce mun zo ƙasar su ko garin su mun wulaƙanta su. Garin Barnake kenan kuke gani. Gashi can kuna gani suna kotsewa da
Allah bar ku lafiya. Za ka ji amsa na.
To in taƙaice muku labari dai, tun ina bidiyo har Haka bayan awanni da dama, 6, 5 ne ko 7 ko 8, Allah ya muka isa garin Garwa.
A, mun gama.
Ni wallahi wajen da na ga kun shiga ɗazu ma na zaci
Daga Garwa ko muka nemi Gamdare.
A na.
Bayan nan an sauke mu mun yi wasa, wanda ba mu samu damar recording wasan ba saboda mun shigo a makare.
Tambaye ka, fara Me ake cewa legend?
Ga kuma masoya da yawa. Nan bayan mun gama wasa a Gamdare ne muka ɗauko hanyar mu ta
Tambaya ma nake, me ake cewa legend?
Ana ta musu da shi sarkin waƙa.
To ba shi bane legend.
Kun san shi da musu, ba ku san shi ba.
Legacyn wani iri?
In ana musu da shi dole wai shi
Na tarihi mana. Kama ɗauka kawai ya ɗau Ya ɗau World Cup.
Ba ka zama legend, tsaya ka ji.
Lamine Yamal ɗin nan na Barcelona.
Ta bari mu.
Legend yanzu Mbappe a PSG ba legend bane.
Yanzu shi ba a taɓa.
Me legend?
A PSG ba legend bane Mbappe.
A PSG ba a yanzu Mbappe legend.
Lamine Yamal ya wa Cristiano rashin kunya
Ai ko yanzu ya bata ko ya bata.
Ina zuwa, ina zuwa.
Yake cewa bai kyauta ba, wai shi bai ga laifin shi ba.
Ina zuwa.
To shi ne zai dage ɗin nan ake ta musun nan da shi.
Ba a kiran ka legend. Sai ka yi dogon zamani.
Shi dai haƙura muka yi muka bar sarkin waƙa.
Kana abuwa?
Yawwa.
Nan musun da ake mun ce Mbappe living legend shi kuma ya ce wai ba legend bane.
Shi kansa ba wai yau da gobe ne take ka legend.
Mun ce ai akwai living legend.
Daga wani season ne zuwa yanda league ɗin ake biya Buga shi season season.
To wannan yanzu akan kalmar legend, legendary ake musu.
To haka legend ma season ne zuwa season.
Har googling muka yi.
Ba wani legend da ya isa ka lissafa shi da ya ƙasa da shekara 10 sha wani abu. Baka isa ka lissafa da ka ci World Cup. Yawa, in kana da ilimin abin kenan. Abin da ake haɗa a musabaka, za a duba kana da murya, ka sa kaya ma, ka yi wanka, kana da tsafta, karatunka harafan suna fita, ka gane? Su ake Ta zo da request
Mu ne dai jiya mun yini muna tafiya.
Ce a to
Tare har dare
in ta karɓi na farkon ku ƙyale ta.
Wanda daga garin Garwan ne muka kwana washe
Zai ɗauke, tafiya zai yi.
Amma kafin mu tafi, an ce akwai wani wasa da ya kamata mu ƙara garin Garwa saboda sarki ya buƙaci hakan da sauransu.
Yawa
A ina za mu sa?
Dan bura uba, wallahi bai je ya ce ba. Yanzu dan bura uba.
Wannan garin Garwa ne. Daga nan kuma insha Allah a ranar
Beta fa nake zagi bai zai. Beta ne guda ba. Yanzu dan bura uba baka san inda za mu kai
Dawa Yolan nan shine aiki. Wannan hanyar da muka biyo ɗin, ni dai bana so in ƙara
Dan kutumar uba ne wallahi.
To an shirya mana flying boat, akwai wani jirgin ruwa da suke hawa wanda dududu tafiya bata wuce awa 3 ba. Amma kuma in hanya ce, na tabbatar muku da
Ku biyo ni, ku biyo ni.
Ana ta shawarwari ne an gama mu kama hanya ne, wasu suna shawara a bi ta ruwa ne, wasu suna shawara shi Naziru Sarkin Waƙa yana shawara a bi ta mota. To ya danganta dai daga lokacin da
Su siya ko seconde a samu inda za a aje su.
Eh, ta nan sama sun bani pin, aka ce a bi da su nan baya, a kai su sama akwai benci.
To shikenan.
Za a yi program yadda za su fito.
Kuma ka san garin Garwa nan
Ku zo ta nan.
Wanda ake so a ɗauka daban, wanda suke shiga shot.
Ƙarshe dai aka yi shawara aka ce shi Naziru ya ce zai bi
Wanda ake so a ɗauka daban, wanda yake shiga shot ɗina daban.
Ya kira Yola an ce akwai hadari. Ya san tsoron yi. Ni kuma na duba wannan hanyar na ce kai, gaskiya gwanda mu bi kwale-kwalen nan. Nan ga mu nan mun shiga kwale-kwale kan hanyar mu ta komawa Najeriya. Ana cikin nishaɗi tun kafin tafiya ta yi nisa, amma ga Lele da yake gaba, wannan bawan Allah yana tsoron ruwa matuƙa. A tsorace yake amma dai ya yi kasada zan ce. Ga mu nan mun sha face mask ɗinmu mun rurrufe kanmu
Lele! Lele!
saboda iska. Ga kuma rigar ruwa. Ga babban
Sarkin ruwa.
Wato sarkin ruwa.
Ya ne?
Ce ba wanda ya fi shi sanin hanyar ruwan nan. So tafiya ce ta aƙalla awa 2.5 zuwa Mun shiga jirgin ruwa wurin ƙarfe 5 na yamma.
Kai maza ka ɗaura hula ta mana kyau da tsada.
Sakamakon delay da muka samu daga
Ya mu lafiya.
Kuma muka ce mu fa ba mu kwana a garin nan ba, a ranar nan za mu shiga Najeriya. Ka san duk inda ɗan Najeriya yake, daga zarar ya gama abin da yake, to shi fatan shi ya gan shi a gida. To haka dai muka ce da yamman nan za mu bar gari mu kwana a Yola insha Allah.
Ka san guraren da za mu tsallake ku a ruwan nan?
Biyar muna kan hanya. Su Naziru Sarkin Waƙa shi da S Aliyu suna mota. Da ni da Manga da Small da JT da Lele da Yawale muna flying boat. Haka muke ta wuta tafiya ake. Bari in ba ku tarihin wannan ruwa. Shi wannan ruwa da muka yi tambaya suka ce ba su san iyakar shi inda ya tsaya ba, ya haɗe da ruwan Maliya. To ruwa ne mai tarihi. Muka tambayi asalinsa ko ruwan sama ne ya taru ya haka, suka ce a'a, kowa da ka gani a wannan hanyar tashi ya ga wannan ruwa. Kamar yadda aka ga ruwan Maliya shi ma wannan ruwa, to haka aka tashi aka gan shi.
Cewa ya taho shi a mota ba awa 5 yayi ba.
So ruwa ne mai tarihi, ya ratsa ƙasashe da dama.
Awa 5 yayi a mota da zai tafi.
Ya ce mana da ya fi yawa kuma yashi ya ɗan ciccike wani ɓangare.
Kuma yanzu daga hawan shi jirgi ya ce an yi rabi.
Amma in damuna ta zo yana ƙara cika ya tumbatsa sosai.
Haka ake mai za a sa.
So ga ma flying boat muna ta tafiya cikin nishaɗi.
Ya shanye man ne.
Amma ana ɗan tsayawa za ka ga Lele ya juyo a tsorace. Yaya me ya
Akwai ganye da ake yake da ɗa ake tsayawa ake ci.
Amma macizai sun maƙale wa injin. Sai an cire.
Kana da gaskiya ba.
To ni dama na taɓa shiga, na ga sau biyu ne ko sau uku. Na ɗan saba kuma na ɗan iya ruwa kaɗan. Ina tunanin dai iya iya ruwa na zan iya kaiwa wurin wancan ciyayi. Zan iya hayewa.
Aka ce iya ruwa iya fidda kai. To na iya ruwan da zan fidda kai. Manga ma ya iya da dai sauran. So haka muka yi ta tafiya.
To yanzu dawowa
Muna ganin gari, muna jin iska.
Na ga hankali yake tafiya.
Awa 1, awa 2. Har yamma ta doso kai.
Sai wata sai da
To haka dai muka yi ta fama awa 1, awa 2 muna cikin jirgin ruwa ana ta gudu. Ni dai tunda na toshe kunne na, na sa karatun Umar Hisham, Suratul Maryam. Kuma na kira madam muka yi addu'a, na shiga kwale-kwalen nan. To hankali na kusan a kwance yake gaskiya. Ina nake kama a mota ko jirgin sama nake. Da dai in bi waccan hanyar dai da yamma in shiga Yola. Na gwammace dai mu bi jirgin ruwan nan. Shi kuma sarkin waƙa ya ce ita ruwan nan akwai jirgin ruwan nan akwai rumfa. Ya ce mai ba rumfa ba. Kawai shiga za ka yi, ka yi addu'a. Kai, gwanda motar nan. Ni kuma na duba motar nan, hanyar nan da muka biyo awa da awanni. Dare yayi ka shiga Najeriya. Wancan risk ɗin ya fi yawa. Shi kuma yana ganin risk ɗin ruwa ya fi yawa. Ni ina ganin na hanyar ya fi yawa. So aka ce a zaɓa wanda za su bi ruwa su bi, wanda za su bi mota su bi. To kusan duka sai suka bi mu. Daga S Aliyu shi sai Naziru sarkin waƙa, sai su Sadiq da sai sauransu suka bi can. To ba mu daɗe ba, ina ga awa 2 ko 1:30 sai ga mu a garin Barnake inda muka tsaya nan aka yi mana taron nan. Amma nan ta ɓangaren bodar ruwa ne. Nan daga nan sai Najeriya kenan. Inda ya tsaya komai zai karɓa ne. Normally suna tsayawa a nan a buga passport, a karɓi passport da dai sauran abubuwan da ake na kan hanya. So ranar mun yi sa'a dai bai yi tsaye-tsaye ba. Ina ga a nan ne kaɗai muka tsaya. Ya karɓi mai, 'yan gari suka zo muka gaisa, muka yi musu alheri. Suka yi mana addu'a. Sai muka ƙara gaba. Muna cikin tafiya ba da daɗewa ba sai ga ruwa. Saboda aka yi bamu leda, ni ban ma san akwai wannan ledar ba. Amma ji kake fa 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 iska. Ana ɗan yayyafi ba ruwa sosai ba dai. Muka shiga cikin wannan leda. Da na gaji da ƙarar leda na fito. Na bar su Manga a cikin ledan nan.
Muka san za mu yi. Da kai mai ka sani za ka yi a wurin.
To yayyafi bai daɗe ba ya ɗauke, yamma ta doso kai. Misalin kamar ƙarfe 6:30 kenan. Muka tunkari hanyar Yola. Muna jiyo ƙanshinta amma ba mu hangenta. Ga Duhu ya fara doso kai. So duka dai cikin zukatanmu a tsorace muke. Amma tun da mun yi tawakkali, mu mun biyo, ba wanda ya nuna, amma kowa ya yi shiru, kawai wuta muke. Tafiya ake yin an ɗan gano gari ko haske sai a ce ko an shigo Yolan ne. Ke ban gaya muku ba, har da dorinar ruwa a ruwan. Mun hange ta, ban same ta ba a bidiyo dai, amma manya-manya suna cikin ruwa. Ba ta mu suke ba, su ma ta kansu suke. To duhu ya yi kuma ba mu shigo Yola ba. Saboda haka daga mu sai halinmu. Kowa yana ta addu'a a cikin zukatan shi. Gashi wannan jirgin ruwan ba fitila, amma shi direba tun da ya san hanya, ya san kowane lungu da saƙo na ruwan, ya san inda zai bi da inda ba zai bi ba. Mu dai muna ta zazzara ido muna duba hanya, Allah Allah muke mu ga mun gano fitilun birni. Kaman ganin ya danna waya shine kaɗai hasken da za ka iya gani a ruwan nan. Kamar yadda aka yi smuggling. Ba ka ganin komai sai hasken wayan Manga. Da misalin wurin 7:30 bayan magariba dab da isha muka fara jiyo ƙanshin Yola, muka fara ganin hasken Adamawa, hasken gidaje da motoci. To sannan hankalinmu ya fara kwanciya. Amma mu duk da haka so muke dai mu ji mun sauka a ruwan nan. Daga mu sai 'yan ruwa. To jama'a masu, ya kuke gani? Shin da ka bi ruwa da ka bi hanya, wanne za ka zaɓa a cikin wannan yanayi da muka tsinci kanmu? Mu dai mun bi ruwa, kuma cikin ƙanƙanin lokaci, awa 2:30 bai cika 3 ba, mun shigo birnin Adamawa. Ba tsaye-tsaye, ba tashin hankali. Duk da dai akwai tashin hankalin irin nasa na ruwa, amma dai ba irin na hanya ba. Halin da muke ciki, mun ta neman wayar Naziru ba ta shiga da muka shigo Adamawa kenan. Muka ɗan samu network. Na yi ƙoƙarin in tuntuɓe su in ji wane hali su suke ciki, to wayar tasu ba ta shiga. Alhamdulillah, alhamdulillah, gama a birnin Adamawa, Yola.
Haska mai dan Allah mun ga ya kunna.
Su ake.
Abokina, kunna mu ƙarasa.
A'a, ba a shiga, ai zai shiga a hankali ne ai. Akwai abin da yake.
Ai dole zai slow ne ba ga muna tafiya ba zai
Ina da ita ya waje. Ina da ita na raba.
Ya zo ya fi ka sanin komai.
Ni na raba teku ka dinga
Wannan kamar yadda ka san hanyar gidanku haka ya san hanyar.
To amma na raba teku ka dinga.
Ai rage.
Akwai kada a ciki ga dinga.
Akwai kada amma Allah. Angel, ai ba ta nace kare ka ba.
Ya wale, kira su Usman kuce suna daidai ina yanzu.
Wai duwatsu ka ji, to abin da yasa ba a tafiya da gudu.
Ba a tafiya da gudu dole akwai
Ni ka san ma ai mistake din da ne, wallahi ban san me ya bar ban akwati na akan.
Akan me?
Wallahi mara ta dan take da.
Ba a fitsari a cikin ruwan fa.
Allah ba na jin fitsari.
Hankalin ne da ta yake ko fitsarin ma ne.
Ai har kahi ma.
Dama ni gaskiya
zai shiga ruwa ba, gashi ikon Allah, ga ka gani yanzu gashi.
Allah ya mun ƙara so. Mu ma kawai ka san ma me yasa ma tafiyar ta ba mu wahala, yamman da muka yi da ɗan ruwa ruwan nan.
Da ɗan ruwan ruwan
Da ba stress ba, ba wani wahala ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ƙara wa annabi daraja.
Amin. Abin da yake cewa kaka sa hannun kai je haɗe nan cirewa zai.
Tas. Tas zai zare shi.
Bari ya gyara.
Ƙara wa annabi daraja.
Amin, Usman ya ga rayuwa. Mana mota nan ba. Ya wasannin ku. Sadiq bai tura mana mota nan ba. Ya sa? Alhaji an kawo
Mutumin da yake waje.
Awa nawa? In sun yi sa'a ma kenan.
Tare muka taso.
Masha Allah la.
Lele ya dai tsaya mana.
Sarkin ruwa. Sarkin ruwa. Sannu da. Ya direban mu nan. Sarkin ruwa kenan. Sarkin ruwa. Sanda aiki.
Sarkin ruwa kai ƙoƙari. A ina sarki ya tsorata ne.
To misalin ƙarfe 8 mun shiga gari, har mun je hotel, mun je gidan Alhaji mun ci tuwo. Mun yi dinner mun ƙoshi. Mun dawo hotel mun yi wanka mun sha tea. 8:30 labarin Naziru Sarkin Waƙa shiru. Kusan 9:30 dai na ƙara kira na samu sarki. Sarki dai sun yi awa kusan 5 a lokacin. Ya labari? Sai su ce mun kusa. Ban ma samu wayar Naziru ba, amma na samu ta S Aliyu. Amma Naziru saboda ƙiwaɗi yana ji yana gaya S Aliyu, kuma ba gajiya ba mu gaji ba. Na ce a ƙarya kake. Ka ba hanyar nan da daddare ka ce mun baka gaji ba. Kawai dai Allah ya kiyaye dawo da kawo ku lafiya. In taƙaice muku dai sarki ba su shigo gari ba sai 12 da 'yan mintuna. Kun ga tun 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sun yi awa 7, mu kuma mun yi awa 3. To in kai ne wanne za ka bi? Shin za ka bi mota ko kuma za ku bi jirgin ruwa? Da yawa dai sun ce ko nawa za a ba su ba su hau jirgin ruwa ba. Washe gari mun huta ga mu a airport ɗin Yola. Za mu shiga jirgi kuma muka shiga Umza da ya ja mana asarar dala 9,000 sakamakon canza time na schedules ɗin shi da yayi. Haka dai muka haƙura muka biyo shi zuwa birnin tarayya, wato Abuja. Ba mu daɗe ba a Abuja kuma muka jirginmu na Max Air ya sauka. Inda
Ina da bani da mota ai. Ban da mota.
Max Air sai Kano da yardar Allah. Kano gida.
Allah. Ai bani da mota.
Jima muke kamar za mu tafi aljanna. Mun dawo gida. Za mu je Kano. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci jirginmu ya sauka a Kano, bai fi minti 45 ba. Muka yi hamdala, muka gode Allah. Bahaushe ya ce kyan tafiya dawowa. Wanda ya tafi bai dawo ba, ai tafiyarsa ba ta yi kyawu ba. Gali ya zo ya ɗauke mu. Da ni da Naziru da su Manga, su S Aliyu mun bar su a birnin tarayya, ko in ce mun bar su a Yola. Muka shiga Kano birni ta Dabo, tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. In kuɗin ne, in talauci ne, in ilimin ne, in jahilcin ne. Kai kamar yadda aka ce ko da me ka zo an fi ka, to fa Kanon fa da gaske ne, ko da me ka zo an fi ka. Kuma shi tumbin giwan Ka san fassarar me tumbin giwa? Shi ita giwa ko me ta samu sa'a take. To kowane irin mutum in ka zo Kano za ka same shi. Ga Abba Gida Gida yana aiki a Kano. Titunan Kano sai son barka. Gwanin sha'awa. Ko ina ana ta titi, ana sa fitila. Sai dai fa abu ɗaya, datti. Kowane lungu da saƙo akwai datti. Bayan mun ajiye Sarkin Waƙa a gidan shi, muka dawo estate ɗinmu, wato Ado Bayero Royal City. To wannan ce unguwata, ni ne kuma mai unguwa. Wannan ɗaya daga cikin investment ɗinmu ne. To alhamdulillahi, tafiya ta yi kyau kuma an samu biyan buƙata. Home sweet home. Sai san barka.